Daga ina?
Ni bako ne.
Ƙato da kai zaka shiga gidan matan aure? Godo godo da kai? To ma in kai bako ne, me yasa ba za ka tsaya ba za ka shiga? Godo godo da kai, ƙato da kai ka shiga gidan matan aure?
Haba yaya, ka bi shi a hankali mana. Bako ne fa, kuma ka san haka kawai ba zai zo ya shiga cikin gidan nan ba.
To wai tukunna ma gurin wa ya zo, gunki ya zo ko gunwa?
Ba guna ya zo ba. Bakon Fatima ne.
Fatima tawa? Fatima tawa? Ban guri. Barin da an same ka sai ka da kanka wallahi.
Kai haƙuri.
Ai ba zai yiwu ba. Ina Fatima? Ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ke? Me kake gidan nan? Na ce me kake gidan nan?
Haba mai gida. Ba ka kyautawa.
Kar ki sake samun baki, ba ke nake ba. Idan kika sake samun baki a maganar da nake, ranki zai ɓaci.
Kai haƙuri dan Allah.
Kada ki damu, ba komai.
Yayanmu ne kuma haka yake, yana da faɗa sosai.
Ba komai, kar ki damu.
Tashi ki bar gidan nan.
Haba yaya. Na san na yi maka laifi, amma bai kamata ka ɗauki mummunan hukunci a kaina haka ba. Wannan karo na uku shine kake korata. Idan yau na tafi ba zan sake zuwa ba.
Na yanke hukunci, tashi ki fita, kuma in kika fita kar ki sake dawowa gidan nan. Fita! Wallahi ranki sai ya ɓaci. Fita!
Dakata Fatima. Tsaya Fatima, babu inda za ki je.
Asibiti ɗaya kuke aiki da Fatima ne?
Ko kaɗan.
Oh, Allah sarki. Ni ai yayarta ce.
Ai na ga alama.
Ni take bi, shi kuma wannan da ya zo yanzu ya shiga ciki shine babban yayanmu.
Ka amma mafaɗaci ne fa.
Haka ake haƙuri da shi.
Allah yana da faɗa.
Mamanmu da babanmu sun rasu tun da daɗewa. Shine muka dawo nan gidan muna zaune da shi a nan kenan.
Gaskiya.
Amma na taɓa aure fa.
Kin yi aure?
Na taɓa aure. Amma mun rabu da mijina.
Ni ina magana kina magana? Idan baki barta ta tafi ba, yadda ta fitan na ke ma za ki fita. Ki barta ta fita, na gaya miki. Bata. Fita! As!
Yaya, idan na tafi ba zan ƙara zuwa gidan nan.
Fita! Ke ina magana kina magana? Ni in yanke hukunci a gidana ke ki ce ba zai yiwu ba?
Haba mai gida. Ba ka kyautawa kwata-kwata wallahi.
Gidan ki ne ko gidana? Ko ke kike aure na?
Ina za ku je?
Za mu tafi, yaya ne ya kore mu.
Kamanya ban gane ba.
Ya ce mu bar gidan.
Ku tsaya, ka ku je ko ina.
Ye?
Gaskiya mai gida, abin da kake yi sun baka dace.
Ina gaya miki ki daina samun baki a lamarin da bai shafe ki ba. Ba abin da ya dame ki, ba ruwanki.
Yaya.
Na'am.
Wai kai ne ka kori Fatima da ƙawarta?
Ni na kore su, sai me?
Yaya, ka tsaya ka ji menene yake tafe da su? Ka tsaya ka saurari uzurinta? Yaya, bai kamata a ce ka kori Fatima a cikin wannan lokacin ba. Ka tsani Fatima. Yaya, idan har ka tsaya ka yi tunani, tafiyan Fatima birni alkhairi ne a wurinta, kuma ba ma iya a wurinta ba, har mu karan kanmu da karkaran nan gabaki ɗaya.
Farin wata mai haskake duhun dare, bakin ciki ne jefa kai a damuwa. Farin wata, farin wata.
Yaya, Fatima ta kai wani manzali da za a yi alfahari da ita a cikin birni da kuma karkarar nan ranka ta kaf. Yanzu idan ka kori Fatima yaya, ka san menene zai iya faruwa?
Amma tunda abin da ya gagara, Abdul, Gaskiya ya kamata mu je asibitin nan da kanmu. Saboda zuwa da kai ya fi sako. Mu san cewar mu kai ka san cewa ko da koya muka soka jiki a cikin asibitin sai mun gama wanda za mu yi za mu fito. Ko ya ka gani?
Wannan haka yake.
Ko kuwa?
Magana ka haka take ba.
Wa alaikum salam.
Maharas ya gudu da Nabila.
Wannan wani irin magana ke yi? Wani irin magana ce wanda kike yi? Wa yake da laifi? Tun wuri ke ce mai laifin. Yarinyar nan ya dace tun tana asibiti ki je ki same ta ki poison din yarinyar nan ta mutu. Amma kika kasa yi.
Wai me yasa kake ganin laifina ne? Na iya bakin ƙoƙari na ga cewa na kawar da Nabila, amma abun ya gagara. Kuma na san ba wani wanda zai iya tafiya da Nabila sai Maharas.
Saboda rashin ƙoƙarin ki ba?
Tsaya, tsaya da Allah. Duk inda Mahara zai ɗauki yarinyar nan ya kai ta, Mansur ya sani. Da Mansur.
To mu neme shi man.
Ma lafiya kake bina ne?
Uwarka.
Me yana ke zagi na?
Shige mu tafi.
Shige mu tafi ina? Gashi. Ki bata wannan ta sha, insha Allah za ta samu sauƙi. Da albarkar manzon Allah tana sha ta shafa fuskarta, kwana 2 yayi yawa za ta Idan ta zai buɗe.
Eh? Kace?
Ta ce albarkar manzon Allah inda ta sha ta shafa fuskarta, kwana 2 yawa idan ta zai buɗe ras.
Daman likita ya ce min nan da kwana 2 in Allah da ido na zai buɗe, kuma kin ga yanzu an yi kwana 1. Insha Allah gobe war haka insha Allah idan ki zai buɗe, kada ki damu ki sha.
Farin wata mai haskake duhun dare, bakin ciki ne jefa kai a damuwa. Farin wata, farin wata, farin wata, farin wata. Ashe ashe rayuwa da tsantseni da kyau idan an yi ado da kyan launi. Farin wata haska maraya har birni. Ashe ashe waɗansu a rai kwai rauni.
Marasu, wayar shi zaka kira momi na a waya ne waya da ita.
A ina ta ƙoƙarin kiranta, network ne babu a nan garin.
Sai mu jira mu ga yadda Ubangiji zai da lamarin shi. Fatima, take da Sara, ki kama ta ku shiga ƙaramin ɗaki ku kwanta. Kai kuma wannan babban ɗakin da yake kusa da mu, mu shiga ni da kwan da kai sai mu kwana a ciki. Ko? Tashi. Shiga ƙaramin ɗaki ku kwanta. Ɗauko takalmanka. Ɗauko mana, ɗauko.
Farin wata, farin wata, farin wata, farin wata, farin wata, farin wata.
Sannu.
Sannu.
Kana buƙatar wani abu ne?
Eh, ruwa kawai nake so a mota.
To shikenan. Bara in kawo maka. Ya naga kayi shiru baka ce komai ba.
Me yasa ke so lallai sai na baki labari na? Labari na yana da tsaho kuma sannan yana da abin al'ajabi.
Abin da yasa nake son na san labarin ka saboda na baka labari na nima, shi yasa kai ma nake son na san labarin ka.
Mero!
Na'am.
Abba.
Mai gida?
Ni zan tafi gona. Ya ina bakon nan ne?
Ba yana cikin ɗakin ba?
Kai, ban gaishe ba.
Ban san san da ya fita ba.
Ya bayanin abinci ne?
A abinci kan komai akwai.
To alhamdulillah, kin san da yau gwatan wannan ya kamata a yi na rama.
To da kyau mai Akwai.
Akwai wannan guntun rama a ciki ko? Sai a kwaɗanta don Allah samu a yi shi. Kar ki samun yaji, kin san ina da ulsa, ba na son yaji.
To da kyau, a dawo lafiya mai gida.
Allah ya sa. An baki ji ba.
Eh.
Batun yarinyar nan na yi tunani, na yi nazari. Na yanke wani hukunci, amma ba zan gaya miki ba sai na dawo.
To da kyau mai gida.
Kin ji?
Na ji dai.
Kin ji abin da na ce?
Na ji. A dawo lafiya. Oh.
Sai na dawo.
Mai gida dai zafin rai kaman barkono. To Allah ya kyauta.
Ina ta neman ka, ashe kai kana nan.
Wallahi muna nan.
Ana ta hira kenan.
Ka fito kenan.
Wallahi na fito.
Allah sarki.
Eh, zan je gona.
To shikenan, Allah ya kiyaye.
Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Sai ka dawo.
Sai ka dawo.
Karkarar mu ɗina ya burge ka? Eh?
Ina za ki kai ta kuma?
Bayan gida zan kai ta.
Oyo.
Ni ko ina Sara, dan tashi ban ganta ba.
Ba na bar ku da ita a ɗaki ba ne na fita.
To waye sani ma ko suna tare da bakon nan a waje.
Kin ga kuwa yayanki ma yanzu tambayan sa yake. Ce ban gan shi ba. Wataƙila suna tare kenan a ƙofar gida. Ba mamaki suna tare kenan.
Farin wata haska maraya har birni, ashe ashe waɗansu.
Karfe 8 na dare zai rinka zuwa muku duk ranar Alhamis, kuma sunan tashar Hasken Dala. Ka danna subscribing, ki danna subscribing, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon farin wata a tasha mai suna Hasken Dala.